To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin lauyan Umar da dangin matar aure, inda lauyan Umar ya fito cikin ɓacin rai ya nuna cewa lalle babu yadda za a yi waɗannan wanda suka kashe wannan matar aure a Ɗorayi a ce za a yanke musu hukunci da gaugawa. Inda ya ce wannan maganar da ake faɗa ba daidai ne a dokar ƙasa ba. Inda ya ce lalle a dokar ƙasa dole alƙali shi kaɗai ke da ikon yanke hukunci, don haka kuma ko da alƙali ya yanke hukunci bai da ikon ya ce za a zartar da wannan hukunci nan take, dole sai dai wanda an ma kama shi da laifi sannan shi kuma dole sai ya ɗauka ƙara inda ya je kotun gaba, sannan idan ba a mai adalci ba ya tafi kotun ɗaukaka ƙara, inda ya ce lallai sai dai in kotun ɗaukaka ƙara ne ta tabbatar da laifinsa, to sannan ne fa a doka ake ikon a zartar mashi da hukunci. Idan kuma har ma ta wanke shi kotun ƙoli, to daga nan zai iya fitowa ya ci gaba da rayuwa kamar yadda ya saba. Sannan kuma duk wanda ya kuskura ya ce zai tsangwame shi ko zai mishi wani abu mai kama da haka, to lallai fa doka za ta iya aiki a kan shi domin za a iya kama shi. Inda ya ce tunda an riga an je kotu kuma kotu ta riga ta wanke shi kuma kotu ta sake shi domin ta tabbatar bashi da laifi. To sai dai wannan magana da lauyan Umar ya faɗa magana ce wadda ta tada hazo a kafafen sada zumunta sosai, inda wasu suke ganin abin da wannan lauyan ya faɗa ba abu ne da daidai ba, bai kamata kuma a ce ya fito ya faɗi haka ba. Inda suke cewa yanzu da ce uwarsa aka kashe da 'ya'yansa haka, to lallai shi ma ba zai fito ya faɗi wannan kalamai ba. To amma kuma wasu suna gani ko da ma ubansa da uwarsa da 'ya'yansa ne aka kashe, tunda tsarin doka ne ya zo da shi, to lallai ana ganin zai fito ya faɗi haka, domin ko da wani lokaci lokacin da wasu suke ƙoƙarin su ɓoye gaskiya, za ka ga kuma wasu lallai suna ƙoƙarin su bayyana gaskiya, domin ita dai gaskiya ƙwaya ɗaya ce ba kuma ƙwaya biyu ne ba. Kuma kowaye naka aka kashe, to lallai za ka iya fitowa ka faɗi gaskiya yadda take akan shari'a, ba za ka fito kai son rai ba don ka ce dan an kashe wani naka, domin yin son rai ba zai dawo da wannan naka wanda aka kashe ba. Kuma dan ka faɗi gaskiya ba shi ne zai sa dan an je kotu kotu ta ƙi yin adalci ba. A ko da wani lokaci shi dai adalci sunan shi ƙwaya ɗaya ne ba ƙwaya biyu ne ba. Ita kuma gaskiya a wannan halin da muke ciki dama tana da ɗaci. Domin duk lokacin da aka ce ana zargin waɗannan mutane sun yi wannan aika-aika, to akwai matasa da dama wanda suka so lalle da an ba su dama da tuni ma sun kashe waɗannan matasa sun ƙona su, inda suka ce lalle tun zargi ya riga tabbata a kansu, to ba ma sai an je kotu an tsaya ɓata lokaci ba, an yanke musu hukunci nan take. To sai dai ko da wani lokaci su hukumomi za ka ga a zahiri ga mai laifi wanda ake zargi kuma ma ya riga ya amsa laifinsa, to amma kuma za ka ga su lallai ba za su ce za su yanke mishi hukunci cikin gaggawa ba, dole sai an je kotun nan an ba a hankali har inda shari'a ta kaya sannan ne a iya yanke mutum hukunci. Idan kuma Allah ya baka sa'a ka je kotun nan, duk da yanzu wannan bawan Allah gashi dai an kama shi a zahiri lallai shi ke da wannan laifi, to da za a je kotu ya samu ya kada wanda suke karansa, to karke zai yi free kuma zai fito ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. Kuma ko da wasa ka kuskura ka fice lallai shine yawan na kisan kai a Ɗorayi, jami'an 'yan sanda kuma za su carab da kai, wanda kuma za a miƙa ka kotu a ce sai ka kawo shaidan kan cewa shi ne yawancin aiki. In kuma ba ka kawo wancan shaida ba na wannan kasafi da kai mishi, to a ƙarshe kai kuma sai a ɗaure ka. To shi yasa ko da wani lokaci ake cewa shari'a saɓanin hankali. Kuma shi yasa idan irin abu ya faru irin wannan ba a san ka zo ka cika baki ka dinga yawan magana, domin yanzu ita shari'a an ce mace mai ciki ne ba a san abin da za ta haifa ba, amma wannan magana a da ne ba yanzu ba, domin ko mace mai ciki yanzu ana iya gane abin da za ta haifa. In ka ga ba a gane ba, to lallai sai dai in ba je wajen likitoci ba. To haka shi ma yanzu shari'a take, in dai ka riga ka tafka ɗanyen aiki kuma an riga an kama ka, lallai sunan kai ka tafka wannan ɗanyen aiki, to garanti an san irin hukuncin da za a yanke maka tun kafin a je kotu, wanda kuma ko a gida ne ma kafin a je kotu ma mutane su kansu sun san hukuncin da za su yanke ma in dai an ba su dama. To sai dai idan ba ba su dama ba, to kaga wannan shikenan baya da za su iya yi. Domin dai a lokacin da aka yi wannan kisa, yadda jama'a suka fusata, matasa suka dinga ɗauko manya-manyan makamai, inda gaba ɗaya aka zagaye wannan anguwa da gidan da aka kisan da maƙotan gidan duka ana ta bincike. Wasu sun hau kan kwanon gida, wasu kuma sun shiga gida, kowa da makaminsa, wanda an tunanin ko wayannan mahara suna ciki, wanda Allah ya sa a lokacin an kama su, to da gaba ɗayan su yanzu babu wasu sai dai labarin su. Kuma mutane abin da suka fi buƙata kenan. Amma yanzu gashi nan yau kwana 9 kenan da wannan aika-aika, amma wayannan bayan Allah har yanzu an ƙi a gurfanar da su a gaban kotu, an rasa binciken menene ake yi, wanda har yanzu ba kai su gaban kotu ba. Sai dai dama.
Irin wannan a kama mai laifi kaga an tsare shi wata da watanni, wani ma sai shekaru a hannun jami'an tsaro. Lalle ba wannan ne abin ji ba, domin idan ba ku manta ba, lokacin da aka fito aka yi zanga-zanga a farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu, haka lokacin aka kama 'yan zanga-zanga sai da suka kimanin wata 3 a hannun DSS ana gana musu azaba. A banda wannan guri babu wanka, babu wanki, babu kuma yin aski, haka suka dinga cin wahala. Sannan yunwa ma kaɗai sai ta galabaita da wayannan bayan Allah. Lokacin da aka fito da su aka kawo su kotu sun ƙare gaba ɗaya a yanda ka san kuɗin guzuri, kai da tsayuwa mutanen nan ba su iyawa. To a wannan lokaci ganin wannan faifan bidiyo da aka saki ya tada hankali 'yan Najeriya, inda a wannan lokaci da kudanci da arewacin Najeriya suka haɗa kai suka ce to lalle wannan karan zaɓe na gaba ba za a zaɓi shugaban ƙasar Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu akan wannan cin mutunci da ya ma 'yan Najeriya, tunda da kudu da arewa duk ɗaya ne, dukkan mu dai Najeriya ne. Kuma idan ɗan kudu ya ga an ci mutuncin ɗan arewacin Najeriya ya fito ya murna ko ya nuna jin daɗin sa, to shi ma watan wata rana hakan za ta iya samun sa. To dalilin da yasa kenan a wancan lokaci dole da Kirista da Musulmi da arne wanda ma bai da addini dole a wannan lokaci suka haɗa kai, inda suka ce lalle za su yaƙi wannan gwamnati, domin da ma jama'a dai su ne gwamnatin, dan su suke zaɓarta. Daga kuma da jama'a suka ce ba son ta, to magana ya riga ya ƙare, kai mai mulki dole ka sauka ka koma cikin iyalanka. To ganin haka a wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle ya yi ma wayannan mutane afuwa, ya kuma sake su. Kuma kaga a wannan lokaci dalilin da yasa aka fito zanga-zanga shine yunwa da ake fama da shi a ƙasar nan da kuma matsi na rayuwa. Kuma an yi zanga-zangan ne domin a ƙara samun sauƙi. To amma maimakon a ce an samu sauƙi, kuma sai sauƙin bai ƙara samuwa ba, sai aka ƙara amfani da ƙarfi yadda ka san mulkin soja, aka ƙara wahalar da mutane. Kuma ko da wani lokaci ba wani abu ke damun mutanen ƙasar tamu ba, shine gaskiya ne da ba a so. To shi yasa kuma kullum kake ganin muke ta faɗa cikin wahalhalu, kuma haka za a ci gaba da faɗawa cikin wahalhalu. Amma duk da garin da aka ce an dawo ma gaskiya, to in Allah ya so yarda za ga irin wannan wahalar da muke ciki lalle mun fita daga cikinta. Idan ba ku manta ba, shekaru da suka wuce baya can, lokacin iyayenmu da kakanni, za ka ga duk irin wannan matsalolin da muke fama da su a halin yanzu ba mu fama da su. Domin yanzu a da za ka ga kai tafiya dogo a ƙasa, wanda lalle in dai ɗan uwanka mutum ne bai taɓa tare kai kashe ka ba ko ya ƙwace dukiyarka, sai dai in ka ga an tare ka a daji, to sai dai naman daji shi ne zai iya tare ka ya kama kai ya kashe ka, ko kuma aljani. Amma yanzu a faman da muke fama da shi kenan, duk inda zaka shiga naman daji ba zai taɓa tare ka ba, ko kuma aljanu ba su taɓa tare ka su baka tsoro ba. Ɗan uwanka mutum ne shi ne zai tare ka ya baka tsoro ya kuma kama kai ce lallai yana buƙatar miliyoyin kuɗi a hannun ƴan uwanka. Saboda menene? Zamani ya riga canza, yanzu mutum yana da bindiga, wanda kuma da za ka ga ƴan fashin dama da gora da adda ne ake yin fashi da makami, wanda yanzu wannan zamanin ya riga ya wuce. Yanzu ko da wasa kace zaka tare hanya da gora da adduna kace zaka yi fashi da makami, lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin yanzu mutanen mu kowa cikin ɓacin rai yake, ko ɓacin rai ya riga ya musu yawa, wanda yanzu ma da bindigar ma wani ka tare shi haka nan zai rungume ka ce ai kwanda su ku tafi kiyama. To ina ga kuma yanzu ka ce da gora da adda da zaka tsare hanya ka ce zaka yi maganin mutum, lallai hakan kaga ba za ka taɓa iyawa ba. Dole kana ji kana gani ma lallai ka ƙyale shi ya wuce inda da irin wannan makami ne. Tunda yanzu ko da bindigan ma za ka ga akwai wanda ba sa biyayya, tunda dai sun san mutuwar nan ƙwaya ɗaya ce, kuma an riga an mutu lalle ba a dawowa. Sannan gashi malamai sun riga sun fito sun yi bayani, duk wanda ya tare ka zai ƙwace maka dukiyanka. Idan kai mashi taurin kai, in Allah ya sa ka kashe shi, shi ya mutu banza, kuma zai ya mutu a wuta zai tafi. Sannan kuma kai in ka mutu a wannan hali zaka tafi aljanna. To da dama za ka ga akwai mutane wanda suke amfani da wannan dama, idan 'yan ta'addan nan sun tare su za ka ga kwata-kwata ba sa musu biyayya, domin dama a doka babu inda aka ce kai ma azzalimi biyayya. Lalle ka iya karfinka domin ka tabbatar ka ceci rayuwanka, domin yin azzalimi biyayya shi ne sa ko da wani lokaci ya ci gaba da yin zalunci. Amma idan ya san cewa lalle duk lokacin da ya zo zai zalunci zaka butule masa, ba za ka taɓa mishi biyayya ba, to lalle shi kanshi azzalumin zai shiga taitayinsa kuma sannan zai daina wannan zalunci. To amma mu ƙasar tamu Najeriya a zahiri za ka ga akwai tsoro, amma tsoro ne wanda na banza, wanda bai da amfani. Yanda mutanen mu suke tsoron yanzu 'yan bindiga ƙasar nan tamu, da a ce haka suke jin tsoron aikata laifi, to ni na tabbatar da sai an waye gari masu laifi sai sun ƙare. A ƙarshe kaga 'yan sanda da suke kama masu laifi sai su nemi wani aiki, alƙalai su ma sai dai su nemi wani aiki. Amma to ka gani, saboda a zahiri ana jin tsoron 'yan bindiga, amma kuma za ka gani aika ga sanan kullum ana aikata su kala kala, wanda kuma duk ana yin su ne a bayan irin 'yan sanda, wanda kuma da ƙarshe sai ka je ka samu guri ka ɓoye ka aikata laifin, daga baya kuma asirin ka ya zo tono. Sannan kuma in an ka riga ka shiga hannu, ka zo kana da ka sanin baka aikata wannan laifi ba, da na sani na farko shi ya tun wuri kaka kuskura ka aikata abin da ka san cewa ba daidai ne ba. In ko haka kuskura ka aikata shi, to ka tabbatar cewa asirin ka zai tono, ko baka da wani wayo wannan zaka iya yi ka ce zaka ɓoye asirin ka ba zai tono ba. To da Haka duk mai laifi ya riga ya san da wannan kawai, ya kaddara in fa yi abu kaza to asirin shi kawai tonuwa zai yi. To idan ya kaddara haka a rayuwarsa, to zai zauna lafiya, kuma bai taɓa yadda ya taɓa kayan wani ba. Kuma kai ka kaddara ko da asirin ka bai tono ba, kai ka yadda kenan in ka mutu ka ci haƙƙin wani, ka je lahira Allah ya ƙona ka kenan. Dalilin da yasa kenan zaka dinga aikata laifi irin haka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wani lauya a jihar Kano, Mubarak Abubakar, ya ce kiran da ake yi akan wato gaggauta kashe waɗanda aka kama bisa zargin kashe wata mata da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Caranci ba daidai ba ne ba, kuma ya ce ya saba wa tsarin shari'a da laifuka a Najeriya. Da yake bayani daga mahangar shari'a, lauyan ya ce ba za a iya aiwatar da hukuncin kisa ga kowa ba sai kotu mai ikon yanke hukunci ta same shi da laifi. Ya ce hakan zai tabbata ne bayan wanda ake zargin ya gama amfani da dukkanin damar ɗaukaka ƙara da kuma yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Ya ƙara da cewa ko bayan an yanke hukunci, doka ta baiwa wanda aka same shi da laifi damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, sannan daga bisani zuwa kotun ƙoli. A cewarsa, sai bayan kotun ƙoli ta yanke hukunci na ƙarshe kuma babu sauran damar ɗaukaka ƙara ne.
Wato jama'a, dama mun faɗa, dole ne sai an samu irin waɗannan miyagun lauyoyin waɗanda ba su da imani, ba su da tausayi, sai sun shiga cikin wannan case ɗin kuma sai sun tsoma bakin su. To wani dokan ƙasa ne? Wani kotun koli ne? Akwai kotun da tafi kotun Ubangiji ne? Akwai wani shari'a da tafi ƙarfin shari'a Ubangiji ne? Wannan mutumin da ya kisan nan, wanda suka kisan nan musulmai ne, waɗanda aka kashe musulmai ne. Jihar Kano akwai shari'a ta musulunci a jihar Kano. Don haka ba buƙatar cewa wai a kai su wani kotun da Najeriya ta ce wai sai an je kotun kola. An lauya, kai ka san wannan. Mu a shari'ar musulunci mun tabbatar da cewa kuma Allah ya faɗa duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan shine kawai. A matsayinka na musulmi, ka manta ne da wannan ayar? Ka manta Allah ne ya faɗa wanda ya kashe a kashe shi? Kana musulmi kuma abun nan musulmai ne suka aikata, ba wasu ba ne daban. Ka ce wai wani sai an je kotu sai an yi da shari'ar duniya, shari'ar mutum ta kai shari'ar Ubangiji ne? Na tabbatar da matanka aka kashe da 'ya'yanka, na rantse da girman Allah ba za ka fito kai wannan maganar ba. Inda babarka aka kashe da kannanka, wallahi ba za ka fito kai wannan maganar ba. Haba jama'a, ya kamata mu zama, wallahi duk abin da za mu ba, duk wani abu da muke tunanin cewa wai ana faɗan shari'an dokar ƙasa, shari'an dokar ƙasa, na rantse da Allah, a matsayinka na musulmi, ko kai aiki da shari'ar musulunci ko kar kai, ranar gobe kiyama sai an maka, ranar da babu wani abu da dake na gyara. Wallahi Allah ya sa mu dace. Amma wallahi a matsayinka na musulmi, kana lauya ko alƙali, na rantse da girman Allah ku dinga kwatanta abin da ranar gobe kiyama da ku kwaci kanka a gurin Ubangiji. Shari'a ta ƙasa, shari'a ta duniya iya duniya ce. Akwai madawwama, akwai madakata, akwai ranar shari'a. Ranar da ka gama shari'a ka ta duniya, ranar gobe kiyama Allah ya ƙara tayar da ita. In ka yi ta gaskiya ka sha, in ka yi ta ƙarya wanda ka saba wa Allah, wallahi sai ka shiga bala'i a rayuwarka. Wannan shine gaskiyar magana. Har ana wani magana cewa wai wani dokar ƙasa, yayi muna abin dokar ƙasa, amma wallahi duk dokar da ta saba ta Ubangiji, na rantse da Allah, a matsayinka na musulmi, ko kai ko kar kai, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace. Muna kira gwamnatin jihar Kano, wannan ba buƙatan wani maganan wai shari'a, a kai su kawai shari'a ta musulunci inda Allah ya faɗa a musu kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, amma irin wannan lauyoyin me amfanin su? Wallahi ba su da amfani a cikin al'umma. Wallahi ku dinga tuna ranar gobe kiyamar ku. Duk abin in ka kara ƙarya, na rantse da Allah wannan ƙarya ta zama masifa. In ka kara gaskiya, wannan gaskiya ce ta taimake ka ranar gobe kiyama. Babu aikin da ba mutanen arziki, kuma babu aikin da ba mutanen banza. Muna muku fatan alkhairi lauyoyi, ku zama mutanen arziki.
Wato abin mamaki, ƙorafi muka iya, ba mu iya godiyar Allah ba. Wannan shine bidiyo da nake tunanin Allah da shine bidiyo na ƙarshe da zan yi akan wannan kadiya ta kisan wayannan bayan Allah da aka yi. Musamman mu al'ummar mu ta arewa, babu abin da muka fi ƙwarewa akai sama da ƙorafin cewa an tauye ta gu kaza, an gaza ta gu kaza. Iya gazawa ita ce abar da muke iya nuna wa al'umma ita, amma bajinta, gwaninta, taimako ba mu iya fito da shi fili ba. A wannan case ɗin, mutanen da ya kamata bayan an gode wa Allah bisa tonuwar asirin waɗannan mutanen, mutane na biyu da ya kamata a gode wa shine shugaban 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Bakori, da kuma intelligent jami'ansa da suka yi tsayin daka wajen a tsakanin 24 hours sai da suka zakulo waɗanda suka aikata wannan zunubin, suka kama su, kuma suka amsa laifinsu, kuma har suka faɗi ga yadda aka yi kisan. To a nan gurin dole ka gode wa Jami'an tsaron 'yan sanda, domin gode musu ba su ka gode ba, Allah ka gode wa. Amma da yau gazawa suka yi, da tuni ta ko ina yanzu ana tsitsi tsitsi, 'yan sanda sun kasa. Ya kamata jama'a mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana kafin kuma mu gode wa azaba ta sa. Jami'an 'yan sanda sun yi ƙoƙari mutuka, amma haka aka samu wannan ɗan iskan mutumin banza makaryacin wofi, wai ya fito yake da awa cewa wai su suka kama waɗanda suka yi kisa, ba wai 'yan sanda ba. Ƙoƙari ake credit ɗin ma na 'yan sandan a ɗauke shi, a nuna wai 'yan sandan gazawa. Kirikiri baka tsoron Allah subhanahu wataala. Ku duba wannan hoton. Wannan hoton fa hoton Umar ɗin ne fa aka yi jana'iza ta mutuwar wannan baiwar Allah da shi. Shi kuma wannan makaryacin ya ce ba 'yan sanda ba ne, su ne suka gan sun hauro suka kame su. To wannan zance za a kama? Mahaifin wannan yaron ya yi bayanin bayan kisan ma mahaifiyarsa ta ce sun yi magana bayan yin wannan kisan, ya ma je gida gurinta. 'Yan unguwa, jama'a, 'yan unguwa sun tabbatar da Umar ɗin nan ma aka yi jana'iza. 'Yan sanda sun faɗi ta yadda suka kama, cewar sun je sun yi bincike, daga bisani har gidan suka yi suka kama yaron da wayar. Wanda yake kowa ya san abin da ya faru kenan, amma wai a samu 'yan unguwa malalata. Shi yasa wannan unguwar ba unguwar zama bace wallahi. A samu 'yan unguwa su fito suna kare zunubin da yawa. Abin da yake faruwa ko ga harkar ta'addancin nan tana tabarin ƙasa, wallahi tallahi haɗin bakin 'yan unguwa ne. Saboda me? Mutane yanzu sun koyi ɓoye masu laifi. Duk lokacin da aka ce mai laifi ne, maimakon a ba hukuma goyon baya na a fito da shi, sai su bar shi a cikin ransa. Abin da yasa har yanzu harkar kidnapping, banditry da komai ta yawa a gari kenan, saboda munafuncin wasu daga cikin 'yan unguwa. A wannan kadiyar dole mu girmama, mu sara muku 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin mai girma CP Bakori da dukkanin intelligent jami'ai da suka yi wannan al'amari. Kuma jama'a, ya kamata mu fito mu yaba musu, domin yaba musu kwararar gwiwa su ne. Kamar yadda kullum ake iya korafi a lokacin da aka samu wani naƙasu ko kasawa 'yan sanda, to ya zama dole a fito. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gaggauta kiran waɗannan jaruman zakakuran ma'aikatan, ya ba su wata lamba ta girma wacce a ransu za su ji cewa sun yi aiki kaza, an yaba musu, a ba su wani anini na girma, a girmama su. Domin ƙasashen waje abin da yasa za ka ga ma'aikatan suna da zeal da himma ta aiki kenan, saboda kowa ya san in yayi ƙwazo zai ga ƙwazo. Amma a yi wannan ƙwazon ya tafi a aikin banza, wallahi tallahi sarewar tsaro ce, sacewar gwiwa tsaro ce. Sannan daga ƙarshe muna godiya ga al'umma waɗanda suke ta tura kuɗaɗe saboda Allah. Ka san wanda ya tura kuɗi saboda Allah shiru yake a bakin sa, ya koma gefe ya ta gode saboda yayi ne dan Allah. Domin shi wannan mutumin ba fitowa ya ce yana neman taimakon kuɗi ba. Abin da ake haɗa masa na daga kuɗi wani abu ne wanda yake ake masa bisa tausayawa na ganin raɗaɗin ga abu kaza ya faru. Ko nawa zaka ba wannan bawan Allah, ba za ka cire masa takaici da baƙin ciki har tsawon rayuwarsa ba na wannan abin da ɗafa ba ɗaya ba, ba biyu ba, har shida. Da wannan bawan Allah zai ƙara sai rayuwarsa ne cikin kunci da tunanin irin ta'addancin da aka yi masa na zalunci. Saboda haka waɗanda suka bayar dan Allah, Allah ya sa su ɗauka. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Waɗanda kuka bayar dan Allah dan Annabi, Allah Ubangiji ya sa ku ɗauka aljanna. Yau wannan shine magana ta gaskiya. Da ƙarshe muna ƙara sara hukumar 'yan sanda, Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe su kuma waɗanda suka kisan nan, muna cewa Allah ya tsine muku albarka. Idan kun mutu an kashe ku, an muku hukuncin kisa, kun tafi lahira, Allah ya ninka muku azaba ta du, Allah ya ɗora muku bala'i, ya muku wajen zama guri ɗaya da Fir'auna. Allah Ubangiji ya kai ku gurin wannan hurumin, Allah ya tsine muku albarka.
Fa Abba Kabir Yusuf ya fita daga jam'iyyar NNPP, an zo daidai wajen da kowa ke so a zo, domin a yanzu ne za a yi ta ta kare. Kamar da kowa sani, Abba Kabir Yusuf ya fita da sanarwa da cewa ya fita daga jam'iyyar NNPP, kuma ba shi kaɗai ya fice ba, ya fice tare da House of Assemblies guda 21, House of Reps guda 8, sannan kuma chairman local government guda 44. Abba Kabir Yusuf ya danka resignation letter din shi ta fita daga NNPP fa a ward din shi da ke Diso, Gwale Local Government. To amma abin da ke faruwa shine fa yanzu Abba Kabir Yusuf bai da wata jam'iyya, domin har yanzu bai fito official ya ce ya joining APC ba, kuma abin da muke jira mu ji kenan. Ba ya fita tashi ba ne kaɗai abin da mutane suke jira su gani fa, menene reaction din Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso? Domin tun a bayanin ra'ayin shi da cewa fa wasu za su yaudare shi, za su canza jam'iyya, kuma bugu da ƙari ya ce ya nuna ba a ra'ayin shi ake son a koma wannan jam'iyyar ba. Wasu mutane suna ga da cewa ai wannan drama ake haɗawa mutane da wasan kwaikwayo da me da me. To dai yanzu a ga drama ake ko ba drama ake ba. Abin da ya tabbata dai, mun ga Abba Kabiru su biya meeting da Babura Tinubu kwanaki 2 da suka gabata, kuma kwana 2 ko 3 bayan meeting din fa sai gashi ya fice daga jam'iyyar NNPP. Shi kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba har sai an gaya masa mukaminsa. Kuma kenan magana na shin tabbata da cewa kenan fa shi Babura Tinubu yana son Abba ya koma, shi kuma Kwankwaso bai shirya ba ko ba a san ran shi zai koma APC inda mutum da yana tunanin kamar ba a gaya masa mukaminsa ba. Tambayar da kowa yake shine, shin Abba ya yi wa Kwankwaso butulci? Shin Abba zai koma APC ya bar Injiniya Rabiu Kwankwaso a NNPP?
Shin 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 ɗin dai da yawa, kuma dai an zo daidai gabar da kowa zai ji ansa shin ɗinsa. A ɓangaren mutanen jihar Kano kuwa, a halin yanzu ra'ayi ya rabu daban-daban. Wasu na ganin da cewa fa komawar Abba Kano, Abba Kabiru Yusuf, kamar dan ci gaban Kano za a yi ta. Da haka ba za su bi kowa ba, za su bi ci gaban jihar Kano ne. Wasu kuna ganin da cewa fa kafar su kafa Injiniya Rabiu Kwankwaso, idan har Abba ya kuskure juna Injiniya Rabiu Kwankwaso baya fa, to su ma ba su tare da Abba. Akwai masu ra'ayin da cewa fa shi ma fa Injiniya Rabiu Kwankwaso fa ya ci yayi wa wasu butulci a baya, irin su Rimi da sauransu, kamar yadda suke faɗa. Da yawa daga cikin bamu da wayo da aka yi wannan abu, wasu ma ba a haife ku ba. Amma dai kamar yadda aka saba, kada ku yi nisa da ku kuma kale, zan zo na gaya muku duk sabon abin da ya fito insha Allah nan da mintuna kaɗan. Allah samu dace.